Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan halin kuncin rayuwa da al'ummar Najeriya suke ciki a wannan lokaci, 'yan majalisun tarayya sun yi alkawarin sanya bayanan da ke ɗauke da ƙorafe-ƙorafen talakawa cikin kunshin jawaban da shugabannin majalisun za su gabatar a ranar dimokuraɗiyya, domin jan hankalin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo al'umma ɗauki, ko ba komai a yi ƙoƙarin fitar da a'i daga rogo.
Dole sai an sake kira ga kan cewa halin da jama'a suke ciki, a ga yadda za a yi a tausaya musu.
Wasu daga cikin al'ummar Najeriya dai sun bayyana fargabarsu dangane da lambobin girmamawa da suka samu labarin za a baiwa wasu daga cikin 'yan majalisun tarayyar ƙasar nan, ta hanyar zargin cewa gwamnatin tarayya ka iya amfani da hakan wajen rufe musu baki ta yanda za ta mayar da su 'yan amshin shatanta. A yayin da sanatan da ke wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume ke bayyana cewa ba za su daina faɗa wa gwamnatin APC gaskiya ba dangane da halin matsin rayuwar da al'umma suke ciki, ko da kuwa za a kore su daga cikin jam'iyyar baki ɗaya. Tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi ya ce a shirye yake ya shiga haɗakar da za ta yaƙi gwamnatin shugaba Tinubu a zaɓe mai zuwa. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da kuta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. Kasancewar a yau ne ake jajiberin ranar dimokuraɗiyya a Najeriya, wacce ake sa ran za a saurari bayanai daga bakin shugaban ƙasa da sauran shugabanni a matakai daban-daban. Sai dai kafin wannan lokaci tuni wasu daga cikin mukarraban gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke bugun ƙirjin cewa gwamnatin tasu ta yi ayyukan raya ƙasa waɗanda za su amfanar da al'umma a shekaru 2 da suka kwashe akan mulki. Wannan dai na zuwa ne a yayin da ƙaramin ministan ayyuka Bello Goronyo ya yi wata ganawa da manema labarai a jihar Sokoto, inda yake bayyana cewa a cikin shekaru 2 kacal nasarorin da jagaban ya samu ya fi na shekaru 10 na baya, musamman ma ashirin da shugaban ƙasar yake yi na sauya fasalin tattalin arzikin Najeriya. Sai dai kuma a wata hira da gidan talabijin ɗin Channels ya yi da tsohon mai baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara akan harkokin siyasa Hakim Baba Ahmad, ya ce gwamnatin tarayya ta saba alkawarin inganta rayuwar talakawan Najeriya, har ma ya ƙara da cewa cire tallafin da gwamnatin ta yi ya yi matuƙar tasiri wajen sauya rayuwar al'umma daga daɗi zuwa wahala kacokan. A wata tattaunawa da shirin Kowane Gauta ya da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Tsanyawa da Gari, Honorable Engineer Sani Bala Tsanyawa, shi ma dai ya koka dangane da irin halin da al'ummar Najeriya suke ciki na wahalhalu da kuncin rayuwa, wanda kuma har yi alkawarin ɗaukar wasu matakai da za su taimaka wajen ganin gwamnatin tarayya ta yi abin da ya kamata don ganin al'umma sun samu sa'ida.
Ina jin mun yi ƙuduri shurin masaki akan cewa a yi abin da zai sassauta ma mutane raɗaɗin nan. Wani abin za mu zo a cikin ma speech ko Democracy Day ɗin, a cikin speech inda da speaker zai yi da shi Senate President, dole sai an yi sake kira ga kan cewa halin da jama'a suke ciki, a ga yadda za a yi a tausaya musu, a ga yadda za a yi kaza. Yanzu shekaran ne ke ji cewa waɗannan motocin nan da shugaban ƙasa ya alkawari, saboda transportation ya yi tsada da kaza da kaza, motocin na CNG ɗin nan da aka ce za a kawo, buses da menene, an fara, amma su kansu yanzu babu inda za ka samu ko ɗaya. Lalacewa suka yi, me ya faru, me ya babu ko ɗaya. Wanda cikin alƙawarurrukan da aka yi hadda cewa buses ɗin nan za su je su wadaci Abuja. Amma a yanzu haka report na BBC na shekaran jiya da na ji da safe, suna reporting kan cewa an je inda ya kamata a ce suna zuwa, wanda sau ɗaya ma suke zuwa da safe ne. To shine duk waɗannan abubuwan nan implementation ne matsalar mu.
To amma implementation ɗin, ma'ana aiwatarwa, yakan gagara ga abin da talaka zai amfana, Honorable Engineer Sani Bala. Amma me yasa baya gagara ga abin da ya shafi su jagorori da kuma wakilai? Mu ɗauka misali gyaran gidan mataimakin shugaban ƙasa ko gyaran gidan shugaban ƙasa ko siya masa jirgi, siya masa motoci, siya muku motoci na alfarma. Me yasa su wannan aiwatarwa baya gagara sai abin da talaka zai gani a ƙasa?
Wannan wani abu ne na daban wanda tsakani da Allah ba za ka iya fitar da shi daga cewa sa rai ba ne ba na mutum, tsakani da Allah, saboda in dai har a irin waɗannan abubuwan, amma kuma ba za ka ce ba a yi na wanda abin da zai shafi talakan Ba da yawa kuma akan yi yanzu ko sati ɗaya ko biyu da ya wuce, ai mutane na da yawa sun ga kuɗi, ɗalibi kawai sai dai ya ga 100,000 ta sau. Ya NELFUND ɗin nan sai su dai su kira ni su ce, "Injiniya, wannan abin da ka saka mu mun ga 100,000 ta zo, muna godiya, Allah saka da na lamuni da aka ba mutum." To kaga irin waɗannan, ai kaga abubuwa ne da ya kamata shi ma a ce an yaba cewa abubuwa ne da gwamnati ta yi alkawari. To su ma irin waɗannan duk policies ne na gamman da ta yi alkawari, kuma ta nan ɓangaren an cika su.
Tallafin man fetur ɗin nan, baya ga waɗansu tsirari da suke amfana, har da batun ciye-ciyen bashi da ake. To amma sai gashi ba nan ba wata guda, ɓangaren zartar wannan shugaba ya miko da buƙatar akan amince masa ya ci waɗansu kuɗaɗe, wanda bashin nan kusan ana ganin yana yawan da ya wuce kima idan har ana magana ta samun kuɗaɗen shiga a gwamnatance. Fetur ɗin ana ganin gashi an samu sassauci, kuɗaɗe suna ta zuwa sakamakon rashin bayar da tallafin, amma ga bashi kuma sai ƙaruwa yake.
Sai ƙaruwa yake.
Me yasa aka samu tufka da warwara?
To wallahi mu ma muna tambaya kanmu me yasa aka samu wannan ɗin, saboda idan an ce an yi subsidy ɗin nan, an kuma samu waɗannan kuɗaɗe na subsidy da da ake fanda, abin da dai na sani shine gwamnatin jiha da local governments ba su taɓa samun kuɗi a tarihin Najeriya irin yadda suke samu yanzu ba.
Honorable Engineer Sani Bala, wakilin ƙananan hukumomin Tsanyawa da Gari kenan. Sai dai kuma duk da irin wannan halin kunci da al'umma ke fama da shi a wannan lokaci, akan sami wasu daga cikin wakilansu na ƙoƙarin yin duk mai yiwuwa wajen ganin sun tallafa musu, musamman ma idan suka samu kansu a cikin wani ibtila'i. Kamar yadda muka jiyo sanatan da ke wakiltar Kano ta Arewa, Sanata Barau, na jajanta wa 'yan kasuwar Farm Center waɗanda ibtila'in gobara ya samu a wannan lokaci, har ma a ƙarshe tallafa musu da kayan sana'a domin rage musu raɗaɗi.
Na san babu abin da za a yi a ce an maida da abubuwan da suka aka yi asarar su, sai dai a tallafa a taimaka daidai gwargwado. A bisa wannan tafarki dama kullum mu abin da ke buƙata kenan ya zama da kan cewa matasan mu yan Kano, dama babban abin da aka samu da Kanawa shine daga addinin mu sai kasuwanci. To kuma duk wanda ya rungumi kasuwanci ya dace a taimaka masa, da ya shiga matsala a taimaka masa. Abin da ba ma so shine mu ga matasa suna yawo ba sana'a. To da haka ta ofishina za mu fidda tsari yanda za a ba da kaya, tunda kaya ne suka ƙone, za mu ba da kaya na wajen naira miliyan 200. Kaya za mu tattauna da shugabannin ga irin kayakin da kuke so, to irin kayan za a samu, sannan sai a baya sai a raba waɗanda wannan abin ya shafa. Bayan wannan, tsaro yana da amfani ƙwarai da gaske. Kun yi maganar tsaro, Allah ya taimaka akwai wato police station nan kusa, kuma ƙungiyar ke kula da tsaro ta wannan unguwar ta mun magana tana buƙatar mota a wa Hilux. Na yi kuma alƙawarin kan cewa zan ba su, kuma zan sami Hilux wacce ta wannan kasuwar ce. Ita wannan Hilux din za ta zama taku ce wacce za ta jigilar harkar tsaro, kuma za a samu babura guda 5 da za a bayar saboda a ba su wanda za su zagayawa. Bayan haka harkar tsaro tana buƙatar wato haske, idan ba haske akwai matsala. Kuma ciyaman ya magana sola, za mu ba da sola guda 1000.
Sai dai kuma duk da irin wannan hoɓɓasa da Sanata Barau ke yi wa al'umma, musamman ma akan harkokin da suka shafi ilimi, Alaramma Tukur Ladan na ganin ba a nan sanatan ya kamata ya mai da hankalinsa ba, musamman ma a yanda ya ce yankin arewacin Najeriya na fuskantar barazanar tsaro, wanda a cewarsa a nan ya kamata a ce sanatan ya fi mai da hankalinsa.
Mai girma Barau, kana ganin shi mai girma shugaban kasa, dan Allah me zai hana ka faɗa masa, tunda ka ce mu ba jami'a ke damu mu ba, mu ba mu da matsalar mata jami'a. Mu da Allah muna sa a faɗa tallafin man fetur ne da aka cire wanda ya jefa al'ummar Najeriya gaba ɗaya cikin wahala da komi ba zaman lafiya. To me zai hana ka ce su yan majalisu gaba ɗaya, musamman da shi mataimakin majalisa na dara mataimakin sa, to me zai hana ya isar da saƙon wajen mai shugaban kasa irin wannan kakarika da ake?
Amma da kake cewa ba kwa buƙatar makaranta, kai ka fi son kawai a ɗauki kuɗi a ba ka sa aljihunka.
Dakata, ai jami'a ko ta karatun Qur'ani ce yanzu ba ta da mahimmancin abin da al'umma suke so sai a bata.
Bare mahimmancin abin da al'umma suke so.
Abin da al'umma suke so yanzu mu kare gaskiya in ana so Tinubu mun ce ba za mu kare shi kwata kwata a Najeriya
saboda ba da APC ba ne ba yanzu.
Ni LP nake sama kuma ADC nake a ƙasa, ADC ta wajen.
Yanzu baka da tsuntsu baka
da ni ba akwai bayan Allah mutanen kirki yanzu kamar nan mutanen Dawakin Tofa da Tofa da Tofa da Tofa da Rimin Gado, aka ga suna ta kiran Alhaji Ado Yimfawa dan Allah dan Annabi fito ya tsaya masu takarar na ta dan majalisa na tarayya, saboda na kan ya gaza, Jobe ya gaza.
Kai dan yankin ƙananan hukumomin
ne kware ku duk kakanni na ne nan, duk in da kadi ba ni dan jinin damba ne.
Sun ce ba sa
yin ba sa yin dan gidan Ganduje gaskiya. Yan Dawakin Tofa da ga sako na isa maku, Alhaji Ado yana nan aikin alkhairi kullun yi yake ba ji ba gani, wallahi dan ma mai arziki ne kullun ga ma taimako masallaci makaranta.
Su ba san wanda ya dace su zaɓa ba sai kai ka musu.
Ai inda APC ce Tinubu ya kashe APC, musamman nan mu jihar Kano, kaga muka Abba gida gida kaga Shi ma ya faɗi.
Ya faɗi.
Ba to ba tausayi. Mu muka yan NPP kaman rai da ajali. Dan Allah ana cikin wannan kadamin a nan jihar Kano wajen mutum 2000 ka tafi maka da su. Kai ai ba wajibi ce akan su. Muna gara gwamnatin Ganduje.
A yayin da Alaramma Tukur Ladan ke korafi dangane da irin ayyukan da yake ganin ya kamata shugabanni su fi mai da hankali a kai. Shi kuma Honorable Umar Mai Rayis wani korafi ya shigo da shi bisa wani zargi da suke yi wa shugaban karamar hukumar Gaya na ƙoƙarin daƙile wani katafaren aiki a kan fannin lafiya da sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya kawo wannan karamar hukuma.
Zargin da muke anya ma da sa hannun mai girma gwamna da kwamishinan lafiya, ban ga dalilin da za a ce ja'in don Honorable Kawu Sumaila ya janyo wa karamar hukumar sa yankin Kano ta Kudu ayyuka na alkhairi, irin aikin nan ne da ake zuwa a asibitoci a duba mara lafiya. Yanzu a karamar hukumar Gaya za a duba mara lafiya kimanin sama da mutum 500, a ba su magani kyauta, a duba duk abin da yake damun su. Idan ma maganin ya kai miliyan 10 za a ɗauka a biya ka, amma wane tudu wane gangare, haka kawai haka siddan bisa kyashi da hassada da muke zargi wai shugaban karamar hukumar Gaya ya hana a yi wannan aiki na ci gaban al'umma na wanda zai tallafa rayuwar al'umma. Mu muna so mu gaya gwamnatin jihar Kano.
Amma ta ina shugaban karamar hukumar Gaya?
Maganar da muke gaya maka, idan ƙarya ne ya kai ni kotu. Mu muna so mu nuna gwamnati dukkan abin da aka zo da shi na al'umma na talakawa, wallahi ko gwamnatin waye ta yi za mu yaba. A garin nan muka yi Kabiru Gaya, mu muka yaƙe shi yan jam'iyyar APC daga jam'iyyar mu saboda bai ka abinci gaba ba, amma yau Kawu ya ɗauko ayyuka na alkhairi.
Kun gan shi lokacin da ake cewa ba za a yi.
Magana ake, kai ɗan jarida ne, ka tafi ka taɓa alli da shi, me yasa ba ya aikin ba? Ni in lemon ƙarya ya kai ni kotu. Shugaban karamar hukumar Gaya shi ya daƙile kada ya aikin a karamar hukumar Gaya. Kuma mu yanzu muna roƙon Kawu kada wannan abu ya ɓata maka rai. Sauran ƙananan hukumomi 15 da a je a yi musu aikin na Gayan da suka hana a yi, ni ina roƙo a zuwa ƙara shi abun kure. Mu rabu da wannan barace-baracen da ake a kafafen watsa labarai neman taimakon 2000, 1000 kuɗin magani, amma an zo da abin alkhairi, hassada ta sa wasu makiya ci gaban garin Gaya sun hana a yi.
Kammala kalaman na Honorable Umar Mai Rais ne ya bamu damar leƙawa jihar Jigawa, inda a can muka ji Alhaji Karamu Jahun na yi wa wasu wanda ya ce su ne suka ce za su ɗauki gabarar kare gwamnan jihar Jigawa wani shagubi. Da cewa gashi tun kafin a je ko ina gaskiya ta yi halinta, tun da dai gashi gumu ta yi gumu, an nemo su domin kawo wa gwamnatin ɗauki daga farmakin da 'yan adawa suke kawo mata.
Ai gani muka yaran da aka ja a jika ba za su iya ba, kuma muka ba su zo su tare. He gashi sun kasa komai, yau sati 4 ana rugurguza gwamnatin Dan Moda, amma duk cikin su ba wanda zai iya magana kuma ba wanda zai ce ku zo a yi kaza. Amma da muka ga abin ya ɓaci, mutane suna ta waya suna ta tuntuɓar mu, ya za a yi kaza kaza, ko ne ce to ai abin naku ne, an rasa ta ina za a fara. To amma tunda mun gano bakin zaren, za mu zo mu kafe kafar mu kuma mu tare, kuma kowa ya san mun ce za mu yi abu za mu yi, ba kuma wani muke jin tsoro ba. Saboda haka tun da farkon farawar harkar nan muka zo muka ce mai girma gwamna, ka tsaya da kafar ka kai harkar gwamnatin ka. Ka zo da program, mutanen Jigawa suna son program ɗinka, suna son gwamnatin ka, sun tsaya sun taimake ka, sun zaɓi gwamnatin ka da mafi rinjaye, domin babu gwamnan da ya taɓa cin zaɓe da ƙuri'a da Ɗan Moɗi ya ci a Jigawa. 600,000 da wani abu ya samu, daga 400,000 ya 300,000 suke cin zaɓe da ita. Amma mutanen nan suka zo suka yi ƙema gadas, ai ba za a raba ba, ai ba. To gahi nan yanzu yaran wannan ministan sun zo suna cewa wai ba sulhu.
Su waye wa'ancan mutanen da
Yaransa ne masu shiga social media da gidajen rediyoyi suna tara gargazar gwamnati, amma jami'an gwamnati marasa zuciya da basu san ciwon kansu ba sun kasa motsi, sun kasa tarewa, wai he mu din da muka jin da dole a zo a zunguro mu, mu zo mu tare.
Kai so kake gwamna ya kira kai ce ya baka dama kai zaka
Mai girma gwamna, wannan ministan ba za ta iya ba, a sauke ta, domin ciwon mutum na mutum ne. Mu yan jam'iyya ne masu kare manufofin jam'iyya ne, amma muna ji ministocin nan suna ta yin ƙoƙari a jihohinsu, suna ta kare jam'iyyarsu, amma ga dabi ya zo, wannan ministan ta buya, ta ki nuna kan, ta ce ita wai ba 'yan siyasa ba ce. To in ba 'yan siyasa ba ce, kujerar siyasa aka baki, kuma dole sai an sauke wannan minista in ana so a zauna lafiya da mu.
Daga jihar Jigawan ta su Alhaji Karamu Jahun, bari shirin ya dawo gida jihar Kano. Inda a nan muka jo SSA Alhaji na Goda na zuwa da wani saƙon godiya ga kafatanin mukarraban gwamnatin suna jam'iyyar NNPP. Bisa irin yadda ya ce suna hidimta wa al'umma, har ma bai tsaya haka ba. Ya ɗora da miƙa wani gargaɗi musamman ma ga sojojin bakan da suka fito daga tsagen suna Kwankwasiya, da cewa rigimar da ake yi tsakanin Honorable Jobe da Honorable Sunusi Bature Dawakin Tofa ba ta su bace. A don haka ya kamata a saka bakunan su linzami.
Gwamnatin jihar Kano da dukkanin mukarraban gwamnatin Kano, musamman kwamishinan ƙasa da Safiyo Abdul Jabbar Umar Garko, da mai girma kwamishinan lafiya, da mai girma kwamishinan information, da shauran dukkanin mukarraban gwamnati, bisa amana da suka bamu kuma muka soke amana. Dukkanin wanda yake media a jihar Kano, dan Kwankwasiya, da wanda yake Ganduje, da wanda yake Ibrahim Shekarau, da komawa kake yi, cikin kudura Allah, Allah ya bamu dama kuma kowa ya ga abin da muka yi, muna godewa Allah. Ina kira da dukkanin mai magana a rediyo, musamman dan NPP Kwankwasiya Media Forum, Abba Gida Gida da dukkan munin ma dan Kwankwasiya. Maganar rigimar tsakanin mai girma Tijjani Abdulkadir Jobe da mai girma Sunusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, ina kira da dukkanin 'yan Kwankwasiya, wannan abin ba abin da ya shafi mu shugabanni ko kuma masu magana a kafafen yada labarai bane. Idan manyan giwaye suna rikici, komawa ake, ciyawa ce take shan wuya, koma ake yin gefe a bawa kowane ɓangare haƙuri, domin lokacin ma rigima na siyasa bai yi ba. Abokanan rigiman mu, abokanan adawan mu, 'yan jam'iyyar APC, musamman 'yan gandujiya, su ya kamata mai fesin. Amma tsakanin Tijjani Abdulkadir da Jobe da mai girma Sunusi Bature Dawakin Tofa, dan Juma ne da dan Jimmai, aminan juna ne. Kuma wannan rikici, da ikon Allah, da yadda Allah, ba da dadewa ba za a samu maslaha, za a samu sulhu.
Ya za ku da wancan zargin da ya na cewa yana zuwa ya haɗa kai da 'yan jam'iyyar APC?
Ko ma menene, da ikon Allah za a yi yadda za a yi a samu maslaha, kowa ya ci gaba da aikin jam'iyya, kuma a ci gaba da aikin al'umma, a ci gaba da taimaka mai girma gwamna da ikon Allah.
Rufe bakin SSA Alhaji na Goda ke da wuya muka karɓi bakuncin Abubakar Abdullahi Gama, wanda shi ma ya zo da wani yabo ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma ɗan majalisar na tarayya bisa irin ayyukan da ya ce suna yi musu. Sai dai kuma bai gushe ba shi ma yana mai jefa ƙalubale ga wakilin su na ƙaramar hukumar Nasarawa a majalisar dokokin jihar Kano bisa yanda ya ce ɗumama kujera kawai yake yi a majalisar.
Ba abin da zamu ce da gwamna a wannan shekara biyun da ya sai godiya, Allah ya saka da alkhairi. Na biyu, muna so mu yi godiya ga mai girma dan majalisar mu na tarayya, wato Hassan Shehu Husaini, bisa ga wani hoɓɓasa da ya mana tunda aka fara demokuraɗiyya. Mu dai a ƙaramar hukumar Nasarawa, especially Nasarawa ta Arewa, ba mu taɓa ganin ɗan majalisar da ya mana ayyuka sama da shi ba. Domin ya yi kwalta tun daga kwana Tudun Wada, ta tashi daga nan kuma ya ji ya shiga mazaɓin mu ta Gama, ya dawo Gawuna. Alhamdulillah, ba abin da zamu ce. Amma matsalar mu guda ɗaya shine a wannan zaɓuɓɓukan da muka yi a tsawon shekara 2, dan majalisar na ƙaramar hukumar Nasarawa wanda yake wakiltar mu a majalisar jiha, so gaskiya nan muke da matsala mai ƙarfi ma kuwa, domin gaskiya ba zai iya ba kuma ya gaza. Magana ta farko shine a inda ya campaign, a inda a nan aka san shi, a nan ya taso, wato nan bakin ramin 'yan balangu, abin da ya haɗe zuwa kwanar takari gidan NEPA, 'yan kwalta ce da ta wuce kilomita 1 ba. A matsayinsa na shugaban kwamitin ayyuka ya gagara. An ce ya fi aiki a Gama, amma a Gaman a ina? Cikin makarantar 'yan mata ta Gama Tudu mun sani cewa ya je ya yi fenti, wanda wannan makarantar tana buƙatar, akwai classroom da aka fara tun lokacin mai girma Sardauna har ya zuwa yau ba a kammala ba. Kuma a matsayinsa na shugaban kwamitin ayyuka ya kasa zuwa ya samu wannan aikin, amma ya zo ya yi fenti, ya ce shine babban aikin sa shekara 2. Ɗan majalisa na jiha ya gaza.
Amma me yasa kake kallon gazawarsa bayan ga gwamnatin jiha, ga ta ƙaramar hukuma, ga kuma wakilinka a majalisar tarayya?
Ai dole mu ɗora shi a sikeli a tsawon shekara 2 da ya yana wakiltar mu a majalisar jiha.
Ita wannan hanya da kake kuka, me ya hana waɗancan su zo su aiwatar muku da ita?
Abin da ya hana su aiwatar mana da ita, lokacin da ɗan majalisar wanda yanzu shine jagora a mazaɓin mu ta Gama, Honorable Magi, muna masa ya ma ya azzam, muna masa fatan Allah ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗu, saboda lokacin adawa ce ta hana aikin, saboda ofis ɗin wannan ɗan majalisa wanda yanzu ya zama shine ɗan majalisa a kai, saboda yana wajen aka ki zuwa aikin, ba yanda Magi bai ba akan a zuwa aikin, aka gagara. Mu muke ciko mu gyara wajen.
Abubakar Abdullahi Gama, ɗan jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Nasarawa kenan. Idan muka tsallaka ƙaramar hukumar Rano kuwa, Jiyo Ibrahim Gogoro muka yi na miƙa saƙon barka da sallah zuwa ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a madadin jagoran tafiyar su.
A madadin Alhaji Wada AA Rano, ina miƙa saƙon barka ga sallah ga gwamnanmu, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da madugun ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, ɗan takarar shugaban ƙasa Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan muna miƙa saƙon jaji ga 'yan kasuwar Farm Center wanda ibtila'in gobara ya sama. Allah ya mai musu da mafi alkhairi, Allah ya ba su haƙuri, ya ba su juriya. Sannan muna miƙa saƙon bangajiya ga alhazanmu da suka gudanar da aikin hajji na wannan shekara. Allah ya karɓi ibadarsu, ya dawo mana da su lafiya, ya sa sun yi hajji mabrur.
Da kalaman na Ibrahim Gogori bari mu karkare shirin da wasu kalamai da Honorable Inuwa Waya ya zo da su, wanda yake kokawa bisa yanda al'amuran da suka shafi tarbiyyar matasa suka lalace a wannan zamani, bisa la'akari da irin yadda suke yin amfani da kafofin sada zumunta na zamani ta hanyoyin da ba su dace ba. Idan har aka kwatanta da yadda magabata suka tarbiyyantar da al'ummar jihar Kano a baya, a yanzu sai dai a ce Allah ya shirya mana. Wanda har ma bai gushe ba yana bayar da wasu shawarwari waɗanda yake ganin matuƙar idan aka yi amfani da su insha Allahu za a samu sauƙin wannan al'amari.
Ɗaya daga cikin matsalolinmu shine yanzu matasa sun riga sun kauce layi, amma akwai matasa da yawa a waje wanda ba su da waɗannan tunanin. Ɗazu muke magana akan social media, shawara zaka bayar ta gari mai kyau a social media, wani matashi ya tashi ya zazzage ka. Ina ladabi da biyayya nan? Ai mu ba mu san wannan ba. Mu ba mu san a Kano nan ba mu san zagin malamai ba. A Kano nan ba mu san zagin shugabanni ba. A Kano nan ba mu san taɓarɓarewar tarbiyya, amma abu ya zo ya lalace, iyaye ba ruwansu. Kuma wasu a Kano ne zaka tarar da uba ya ɗore akuyarsa, amma kuma ɗansa ɗan shekara 8 yana titi ya rufe ƙofa. Gashi akuya tana zaune a gida, amma kuma ɗanka na cikin ka ɗan shekara 8 yana titi, baka san inda zai kwana ba. Sai a Kano. A Kano ne zaka tarar mutum yana da ɗaki biyu a gidansa, ya yi amarya ya fitar da 'ya'yansa titi, ya kawo amarya ya zauna. To irin wannan sai ka tsaya su kansu iyayen. Shi isa na ce ya kamata da Hizba da Shari'a Commission, na ce har da ma Zakka Commission. Kuma ni a tunanina na ƙara na ce ya kamata ma a yi ma'aikatar addini a cikin jihar nan, wanda aikinsu shine su taimaka wa gwamnati da jama'a gari da faɗa musu gaskiya, shirya su a gurin tarbiyya, tsara musu rayuwa, inganta musu rayuwa ta kwanciyar hankali da tafarkin gaskiya. Saboda rayuwar addininmu rayuwa ce ta tsafta da gaskiya, ba rayuwa ba ce ta gurguncewa. To amma yawan yawan iyaye ba sa ganewa, kuma gwamnati a gaskiya tana da muhimmanci akan wannan.
Honorable Inuwa Waya, ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi takarar gwamna a jam'iyyar APC a zaɓen 2023 a nan jihar Kano kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, a madadin jagoran shirin Salisu Baffayo, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkanin ma ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Subdu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.